Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3.
Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin dukkan halitta baki ɗaya. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a sabon shirin Dandalin Matasa. Kamar yadda kuka sani, shirin Dandalin Matasa shiri ne da yake zuwa muku kai tsaye ta akwatunan talabijin ɗinku daga wannan tasha taku ta Africa TV 3, wanda ni Hussein Bashir Ahmad nake jagorantar gabatarwa. Dandalin Matasa shiri ne da yake tattauna muhimman al'amura da suka shafi rayuwar matasa da kuma hanyoyi da lalubo hanyoyin magance abun da ya addabi wannan rayuwa tasu ta 'yan uwa na matasa. To kamar kowane mako, kamar kullum, shirin Dandalin Matasa zai ci gaba da zo muku a daidai wannan lokaci a kuma irin wannan rana. Sai ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha taku ta Africa TV. Sannan kuma za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku da kuma ƙarin bayani da tambayoyinku a shafukanmu na sada zumunta da tafka muhawara. Sannan kuma za ku iya kallon mu har ila yau haka kai tsaye a dandalinmu na Facebook ko kuma YouTube. Kafin mu shiga cikin shirin, maudu'in da za mu tattauna muku a cikin shirin yau shine muhimmancin ilimi da kuma alfanunsa ga rayuwar matasa. Don tattauna wannan maudu'i muka ga ya dace mu gayyato muku matasa masu jini a jiki, ba irin waɗancan na waje ba, waɗanda za mu tattauna muku da su a cikin wannan shiri. Matasa irina masu ƙarfi, masu kuma ji su cewa su matasan ne. Za mu tattauna akan muhimmancin ilimi da kuma alfanunsa a rayuwar matasa tare da Faruk Umar Bello da kuma Abubakar Sadiq Abdullahi, waɗanda za mu tattauna da su a cikin wannan shiri. Baƙi, muna muku barka da shigowa.
Muna ma barka da aiki.
To masha Allah, idan na fara da kai Malam Abubakar, ka ji maudu'in da za mu tattauna shine muhimmancin ilimi da alfanunsa a rayuwar matasa. Da farko dai za mu so mu ji shi kansa menene ilimin idan aka yi magana a zamanance ko kuma a samartakance, in aka yi magana ilimi ga matashi, me ake nufi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Idan muka kalli ilimi a dunkule da kuma alfanunsa ga rayuwar matasa. Farko dai ilimi, in aka ce ilimi ana nufin kishiyar jahilci. In dai akwai ilimi to babu jahilci. Kuma ilimi ya kasu kaso-kaso, ɓangare-ɓangare. Akwai ilimin addini, akwai ilimi na rayuwa, akwai ilimi na zamani wato technology.
Na'am.
To gaskiya wanda ya fi cancanta ya zama mai ilimi a yanzu a yadda zamani yake tafiya shine matashi. Sabida matashi shine wanda zai jiɓinci a al'amarin al'umma gaba ɗaya. Saboda duk al'ummar da ta rasa.
Wato idan kai magana akan ilimi ga matashi, wato a taƙaice kusan dai abun da zai wayar ma da matashi kai, ya buɗe mai ƙwaƙwalwa kuma ya kawar da tunaninsa a dukkan abun da zai iya jefa rayuwarshi cikin haɗari ko kuma cikin duhu.
Ƙwarai kuwa, ilimi in dai mutum ya ilimi to duk wani abu da zai jefa rayuwarsa haɗari, da zai jefa rayuwar na kusa da shi da al'umma baki ɗaya haɗari, to da ya yi ilimi ya kuɓuta daga wannan abun.
Na'am.
Ilimi shine waraka daga wannan cutar, cutar jahilci, cutar rashin sanin ina mutum ya dosa, mutum ya tashi bai san ina ya ba, jiya bai san a ina ya kwana ba, da safe bai san ina zai je ba. To mai ilimi baya wannan. Ilimi shine ƙashin bayan al'umma saboda ko kakanmu Annabi Adam da ilimi Allah ya fifita shi.
Na'am. To idan muka za mu zan dawo daga ɓangaren ka, amma idan muka koma zuwa ga ɓangaren Umar Faruk Bello, ka ji mahimmancin ilimi ko kuma alfanunsa ga matashi. Kai a naka nazarin a kuma ɓangaren ka, me za ka ce akan haka?
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Alaikum salam.
Gaskiya shi ilimi shine ƙashin bayan kowane al'umma. Duk al'ummar da kaga ta ci gaba, to ilimi ne ya kai ta ga wannan ci gaban.
Na'am.
Akwai ilimoma da yawa wanda ya kamata a ce al'umma sun shiga fagen wannan nemansa.
Na'am.
Akwai ilimi na addini, akwai kuma ilimi na boko.
Na'am.
Duka ba za a bar su a baya ba. Dole ne a ce matashi ya tashi haikan domin ya nemi wannan ilimin na addini da na boko. Kar a ce wai ilimin boko kawai kai ɗan boko ne kawai. A'a, ka nemi ilimin addini da na boko. Kuma a ce kai kawai ɗan za ka yi ilimin addini, dole ka ɗan sirka ta da ilimin boko.
Wato irin masu keɓantuwa daga ɓangare kaza su sai ɓangare kaza da makamantansu.
Ka ga wannan bai dace ba. Wai ka ce kai a'a, kai bokon kawai za ka yi. To wannan kashe al'umma ne gabaki ɗaya.
Na'am. Na'am, to idan muka tsaya a ɓangare ɗaya, misali ni matashi ne mai sha'awar in yi ilimi kaza. Sawa'an na ɓangaren boko ne ko na ɓangaren addini ne. Ka san kowanne kuma yana da kashe-kashe. Ƙila idan ilimin addini zan yi, ina da sha'awar in ƙware a kan yaren Larabci ko kuma in ƙware a kan wani abu wanda yake na addini ne. Idan kuma akan boko ne, ina da sha'awar in ƙware a kan ƙere-ƙere da makamantansu. To misali a nan me ya kamata a ce matashi ya dogara da shi ko ya mai da hankali a kansa don ya zama wani abun koyo ko kuma abun alfahari, abun buga misali a ta ɓangaren ilimi?
A ta ɓangaren ilimi dole ne matashi ya tashi tsaye, ya yi kamar yana yi. Ba wai ya zauna ya ce kawai yana neman ilimi ba zai tashi ya nema ba. Dole ne ya tashi ya nema. Ba a girma kuma da neman ilimi. Daga nan za ka iya tashi har birnin Sin domin ka je ka nemo ilimi.
Na'am.
Shi
To idan misali na ce ni yanzu ina da sha'awar in zama bakanike da makamantansu, wane alfanu zan iya samu ko kuma wace riba ce a gare ni idan na karanci wannan ɓangare na ɓangaren ƙere-ƙere da fasaha da makamantansu?
Shi ma wannan ilimi ne.
Mm.
Ilimi ne sosai tunda ai koya ka yi. Kuma in ba ka koyan ba, ba za ka samu wannan shi ilimin ba.
Na'am. Shi ilimin nasa.
Dole ne ka tashi shi ma haikan domin ka neme shi, domin ka same shi.
Mm.
Shi wannan ilimin ƙere-ƙeren da fasaha da sauransu dai.
Fasaha da kimiyya. Na'am. Duk da dai akwai ƙarancin Hausa a bakin zage-zage. Idan na koma zuwa ga Malam Abubakar Sadiq. Matasa da dama suna yunƙurin samun ilimi, suna kuma ƙoƙarin neman shi. Amma mafi yawa daga cikinsu wasu ba su san roman da ke cikinsa ba. Kamar ta yaya misali matashi ya kamata a ce ya san cewa ya amfana da roman da ke cikin ilimi ko kuma yana amfanar da al'umma shi?
To ka san shi duk wani abu mai mahimmanci ba kaɗai ilimi ba. Da abin da aka ce wannan abun mai mahimmanci gare shi, to za ka samu kafin mutum ya kai ga gaci sai ya sha wuya.
Mm. Mm. Na'am.
Ba wani abu da za a same shi kawai kana zaune ka naɗa hannu ka naɗa ƙafa ka same shi, ba zai yiwu ba.
Mm.
Wannan sunna ce ta rayuwa. Duk wani abu da kake so ka same shi mai mahimmanci sai ka sha wuya. Don haka dole duk wani challenges da wata wahala duk sai mutum ya haƙura, ya ɗauka cewa fa zai karɓe ta.
Mm.
Duk a yadda ta zo mai zai yi haƙuri. Idan kuma Allah ya sa ya daure ya yi haƙurin, zai ci gajiyar shi.
Mm.
Amma mafi yawancin 'yan uwanmu matasa nan ne basa daurewa. Kuma wasu gaskiya akwai matsalar wanda za su
Wato rashin juriyarsu, idan na fahimce ka, rashin juriyarsu ita take haifar musu da ƙila rashin samun roman abin da suka karanta na ilimi.
sosai kuwa. Wasu da yawa za ka ga yanzu misali, imma misali akwai waɗanda za ka ga kun fara karatu da su aji guda, amma sabida wahala da matsi da kuma yanayi na rayuwa, za ka ga ba kowa ne, sai ka ga kafin ku kai ga gaci ku gama wannan karatun kusan rabin ajin duk babu su.
Mm. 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 Wato irin gwagwarmayar da ke ciki. To mu shiga cikin gwagwarmayar neman ilimi, tunda muna tattaunawa ne akan mahimmancin ilimi da kuma alfanunsa a rayuwar matasa.
Mm.
Ire-iren gwagwarmayar da matasa suke samu wajen neman ilimi. Wasu za ka ga har suna salwantar da rayuwarsu don ganin cewa sun cimma burin abin da suke nema da makamantansu. A nan wace irin gwagwarmaya ce matashi ya kamata a ce, eh, ya kamata a ce ya yi don ya nema ilimi ya kuma zo ya amfanar da al'ummarsa? Kuma wace irin gwagwarmaya ce bai kamata a ce matashi Ya jefa rayuwarsa ba don ganin cewa zai samu wannan ilimin, duk da cewa ilimin yana da amfani a gare shi da kuma al'ummarsa?
Gaskiya jajircewar da ta kamata matashi ya tsaya tsayin daka. Kamar yadda na gaya ma, ilimi abu ne mai wahala, ko duk wani abu mai muhimmanci ba a samunsa ta sauƙi. To sai dai ya yi haƙuri, ya karɓi wannan wahalar, ya jajirce. Ba wai wahalar zai dinga kallo da matsi da yake samunsa na rayuwa ba. Abin da idan Allah ya sa ya kai ga gaci, me zai zama? Sabida duk wanda ka gani an ce ma wane ne, ba haka kawai ya zama wane ba, sai da ya sha wuya. To kuma kai da kake ilimi, kuma ilimin nan in dai ka yi shi ko kuma kana neman sa, Allah zai dinga baka lada. Aiki kake yi wanda Allah ne ya yi umarni da a yi shi, Manzon Allah ya yi umarni a nemi ilimi. Sabida ba yadda za a yi ko bauta ka yi ta ba tare da ka san me kake ba. Sabida in kana da jahilci, ka ga ba ka san ma Ubangijinka ba, ba ka san ya za ka bauta mai. To ilimi ya zama kamar jinin jikin mutum ne, musamman matashi. Wajibi ne in matashi bai ilimi ba, me zai yi? Bai kamata ma a gan matashi yana yin wani abu ba ilimi ba.
Na'am.
Sai dai kawai yanayi na rayuwa ba yadda baya canja.
To idan muka koma zuwa ga Umar Faruk Bello, ta ɓangaren ka, akan yi gwagwarmaya sosai ta ɓangaren neman ilimi domin sanin muhimmancinsa. Har yanzu muna kan da'irar muhimmancin ilimi da kuma alfanunsa. Gwagwarmayar da matasa suke yi ba dare ba rana wajen neman ilimi da makamantansu. Kuma idan ana maganar matasa ya haɗa da maza da kuma mata. Irin gwagwarmayar da ake neman ilimi da alfanunsa, suwa suka fi ta ɓangaren maza da mata, suwa suka fi gogayya akan jajircewa da neman ilimi?
To, duka dai za a ce kowa yana gogayya dai.
Ko kana jin tsoro ne?
A'a, ba wai tsoro ba ne. Kowa dai yana gogayya iya yanda zai iya.
Kar a ji shi.
Yau ba za ka zama lauyan maza ba?
A'a, ba haka ba ne. Ai dole ne a tsaka tsakiya ne.
Ka tsaya a tsakiya kenan.
Ai shi ilimi kowa da kowa sai zai gogayya domin ya same shi, mace ne ko namiji.
Amma ba ka ganin ƙididdiga ta fi nuna cewa kamar maza sun fi mata gogayya wajen neman ilimi da jajircewa?
Kai, wannan ƙididdigan ina ga bata.
Akwai kuskure?
Akwai kuskure a ƙididdigan nan.
To za su kira su kare kansu. Na'am.
Dole ne maza ko mata, dole ne kowanne daga cikinsu ya tashi domin ya nema ilimi. Akwai ilimukan da ake so maza su ƙwarance a kai, akwai kuma ilimukan da ake so mata su fi yawa a nan wannan fannukan, kamar ɓangaren likitanci haka. Akwai wasu specialization da ake so.
Wato kana so dai ka kare ɓangaren ka. A'a, ai to ka san idan aka ce maganar ilimi bai keɓance tsakanin namiji ba ko mace da makamantansu.
A'a, ba wai haka ba ne.
A suwa suka fi gwagwarmaya yanzu muke so mu gane cewa.
Ai ina so in nuna ma gwagwarmayan ne ai. Duka.
Ai kai yanzu kana so ka nuna cewa an fi son wannan ɓangaren ƙila mata su fi yawa a wannan ɓangaren ko kuma maza.
Yauwa, abin da nake so in nuna.
A mu yanzu alfanunsa da mahimmancinsa wajen neman, to kuma duk da haka suwa suka fi jajircewa tsakanin maza da mata wajen neman ilimin haka?
Ni dai ba zan faɗa ba in ce ga wanda suka fi jajircewa.
To kana jin tsoro kenan.
Kowa, a'a, ba tsoro ba ne. Ai kowa yana jajircewa daidai da yadda zai iya.
To kai yanzu ba za ka iya ƙiyastawa ba, misali a ce kai ai kai kana ganin kai yanzu a lissafinka gaskiya yanzu mata sun fi maza yawa ta ɓangaren neman ilimi. Saboda idan ka duba yanayin ƙididdiga ta duniya, ai matan sun fi mazan yawa.
Eh, ƙwarai da gaske mata sun fi yawa.
To me yasa ba za ka ba su dama sun fi ku abun nan ɗin neman ilimi ba?
A'a, ba zai yiwu ba.
To,
Ba zai yiwu a ce na ba su dama a ce wai sun fi maza ne, sun fi maza dagewa wajen neman ilimi ba. Su ma suna dagewa daidai yanda za su iya. Mazan suna da, akwai wata macen ma da ta fi namiji dagewa wajen neman ilimi. Akwai kuma wani namijin da ya fi mace dagewa wajen neman ilimi. Don haka ba zan ce ga shi wannan mata sun fi dagewa wajen neman ilimi ko maza sun fi dagewa. Ana kan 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 ke.
To idan muka ɗauka a nazarce a yanzu zamanance, suwa suka fi samun alfanun ilimi idan an yi?
Mm, mm. A maza ne. Maza sun fi samun alfanun ilimi.
Ta yaya? Ta yaya?
In ka duba ko a hukumance, in ka duba hukuman ƙasa za ka ga yawanci gwamnatance, yauwa, a gwamnatance za ka ga ai maza su suka fi yawa a gwamnati, ba wai mata ba.
Gwamnatance.
Ta nan ka ɓullo?
Ita mana.
Zan dawo maka. Masu kallon mu, kuna tare da shirin Dandalin Matasa da yake zuwa muku kai tsaye ta akwatunan talabijin ɗinku daga wannan tasha taku ta Africa TV 3. Muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi ilimi, muhimmancin ilimi da alfanunsa a rayuwar matasa. Za ku iya kiran mu a lambar wayar da za mu buɗe muku nan ba da jimawa ba a cikin wannan shiri. Haka zalika kuma za ku iya bayyana muna ra'ayoyinku ko kuma ta hanyar turo muna saƙonku na karta kwana a lambobin da muka saba ko kuma shafukanmu na sada zumunci da tafka muhawara. Mahimmancin ilimi da alfanunsa a cikin al'umma. Malam Abubakar, kaji shi ta ɓangaren ɗan uwa Umar Faruk Bello abin da yake cewa ya dai kasa kare kan shi ko kuma ya jingina laifi ta wancan ɓangaren.
Kamar dai yana jin tsoro kar a tuhume shi.
Yana jin tsoro kada a tuhume shi. To amma kai ba mu san ta ɓangaren ka ba.
Ni gaskiya abin da nake kallo wannan ɓangare, ilimin mace ya fi mahimmanci da alfanu akan ilimin namiji.
A yanzu?
Eh, dalili ko ba a yanzu ba. Dalili kuwa, ita mace in ka ba mace ilimi, to kama ka ba al'umma ilimi. Saboda mace gaba ɗaya tarbiyyar yara a hannunta take. Ko in ce kaso 80 cikin 100 ita take kula da shi. Tunda mai gida zai tafi da safe neman ɗan na sawa a bakin salati.
Wato ita
To ita kuma ita ce take zama da yara, take muraƙabarsu.
To ai idan ka ɗauki wannan matsalar ko kuma mu ce mas'alar, yauwa, idan ka ɗauki wannan mas'alar za ka ga cewa to shi idan magidancin ya kasance kwali ne fanko ne ba, za ka ga zamantakewa tsakaninsa da iyalinsa za ta kyautatu.
A'a, ni yanzu a nawa hangen, kana ji, a nawa hangen, da namiji da mace ta zama ba ta da ilimi, a ce mata da miji, gwanda mijin ya zama shi ne ba shi da ilimi.
Idan har ta fi shi ilimi.
Dalili kuwa, ita zamanta da yara da 'ya'yansu ya fi jimawa, ta fi zama da su, ta fi ba su tarbiyya a kan shi. Zai fita ya bar ta tare da su, bai sani ba wane ya je makaranta, wane ya biya karatunsa. Amma za ka samu gwanin sha'awa idan uwa tana da karatu za ta zaunar da yaro. Yanzu in kama misali, a bijimin malamin nan, Allah ya gafarta mai, Imam Malik, wanda duk duniya ta san shi, ta san yadda ya gwagwarmaya da a ɓangaren karatu Da karantarwa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kawo mu. Amin. Na'am. Karantarwa, ba da ilimi. Sallallahu alaihi wasallam.
To in kai duba za ka ga ai yawancin karatunsa a gurin mahaifiyar shi.
Na'am. Allahu akbar.
To ilimin mace, kaga yanzu misali in muka kafa misali akan shi, karatun da ya yi da karatun da ya samu daga gurin mahaifiyar shi, sai gashi al'ummar duniyar musulmai ma ta ƙaru da shi.
To amma ina ga Umar Faruk Bello kamar yana da ɗan ta cewa yana da ɗan wani ja na ɓangaren cewa mace tafi namiji ilimi da makamantansu. Ka san ɗazu bai yadda cewa sun fi maza ba ko wani abu makamancin haka, har ya kawo cewa alfanun ma da ake samu na ilimin maza shine a hukumance, a gwamnatance maza ne kaɗai ke aikin gwamnati, su suka fi yawa a ɓangaren. A ta nan kana goyon bayan Abubakar a ce mata ta fi namiji ilimi, kai kuma namiji ka tsaya ba yabo ba fallasa?
Wai misali
A'a, ba na goyon bayan wannan.
Me yasa?
Namiji ya kamata, dole ne shi ne ya kamata a ce ya mafi matansa ilimi.
To ai shi ya ce saboda namiji ba zama yake ba a cikin gida.
Duk da haka ai shi ne Zai amfani shi, shi zai sa su a turba ai.
Ilimin kenan ba zai amfane shi ba a gidansa?
Shi ne mai gida, shi zai sa su a turba. In ya sa su a turba to duk
To ai shi ya kafa hujja ne da misali da dalilin cewa namiji ba shi yake renon 'ya'ya ba.
Duk da ba shi yake renon 'ya'ya ba, amma shi ne yake faɗa aji A cikin gida.
A cikin gida. To kenan ita macen ba ta da abun cewa a cikin gida?
Tana da cewa amma bai kai namiji ba.
Wato kana so ka ce kenan namiji dan shi an fi jin tsoronsa a cikin gida, shi ya kamata a ce ya fi ilimi da kuma zai zauna ya ilmantar da 'ya'yansa.
Yawwa, an zo wurin. Haka nake, haka nake.
Shi kenan na sama magana a baki, za ka fito da ita. Malam Abubakar, ka yi magana akan mahimmanci ko kuma ya fi dacewa kai a naka ganin a ce mace ta fi namiji ilimi da wasu dalilai da ka bayar da misalai.
Waɗanda su a ɓangaren mazan, baka ganin cewa idan suka gaza, suka kasa a wasu ɓangarori na ilimi na rayuwa, alfanun da za su samu zai ɗan yi kaɗan tun daga 'ya'yansu da kuma yanayin jama'arsu, kasancewar su ne suke gogayya da jama'a, kasuwa, wuraren aiki, anguwanni, jagorancin jama'a da makamantansu? Idan namiji ya kasance bai da cikakken ilimi na jagoranci da makamantansu, baka ganin alfanun da jama'a za su samu a tattare da shi zai iya yin ƙaranci?
Eh, akwai wannan matsalar, amma abin da za mu duba shine idan aka ce ana magana ta future ɗin al'umma, eh, wanda za su zo su zama su ne jagorori da wanda za su riƙe ragama al'umma su dinga sarrafa ta.
wato gaba,
To in ana wannan magana, gaskiya in aka dubi yadda zamantakewa yake ta ma'aurata da yanayin gida, za a ga shi mai gida kullum yana busy, abubuwa sun mai yawa.
Ba a nan ba a nan.
Yauwa. To shi ma daman ya cancanta a ce ya samu ilimi. Sabida me? Sabida tun kafin ma Allah ya bashi 'ya'yan, ita kanta ta ƙaru da ilimin da yake da shi. Amma ina ma magana ne akan aka ce an haɗa abu guda biyu, dole ɗaya zai fi muhimmanci. Gaskiya ni a nawa hangen ina ganin ilimin 'ya mace ya fi na namiji amfani. Dalili kuwa saboda duka yawancin tarbiyya a hannun mata iyayenmu take. Tunda su suka fi zama da mu a gida, su suka fi daɗewa da mu, mun fi samun jituwa da shaƙuwa. To in suka ɗora yaro akan turba karatu, suka mai tsari, za ka ga abin yana tafiya yadda ya kamata.
To ai Umar Faruk Bello cewa yayi maza su aka fi jin tsoro a gida, kuma su ya fi dacewa a ce sun yi ilimi mai zurfi, ko kuma su ya fi kamata a ce an ci gajiyar iliminsu ta ɓangaren horarwa da tarbiyyantarwa da kuma faɗa a ji, su ake jin maganarsu da makamantansu.
Wannan ba ana magana akan wai wa aka fi jin tsoro ko kuma waye zai zo ya yi muzurai a firgita ba.
Mahimmancin ake magana da alfanunsa.
Eh, yauwa. Ni abin da nake gani, ai ita tarbiyya ana gina ta ne tun daga ƙasa. In kana da yaro ka ɗora shi, kai mai tsari, kaza zai yi daga kaza kaza. Babu zancen wane ya fi tsoro ko maigida ya fi.
To ai idan misali idan Malam Abubakar, idan muka ce za mu ɗauki ta ɓangaren misali tarbiyya ta ƙila ilimi, akwai tarbiyoyin da da can daga baya waɗanda ma tun babu ilimin kuma yanzu kuma aka ɗauko su ana aiki da su, ana misali da su.
Sai wani ya zo ya zazzare mai ido zai yi.
Ba ka ga cewa shi ma misalsalai na tarbiyya, malaman tarbiyya da suka gabata su ma akwai abubuwan da ake koyi da su yanzu ake ɗora yara da makamantansu a kai.
Kamar me?
Ba ka ganin cewa matashi, musamman su maza, maza matasa, a ce sun fi samun ingantaccen ilimi?
Eh, haka ne. Na farko ka ga in muka yi duba da shi matashi, kamar yadda dai muka faɗa a baya, matashi shine ƙashin bayan al'umma. Sabida duk al'ummar da ta rasa matasa nagari nagartattu, to wannan al'umma ana mata hangen cewa fa nan gaba ba za ta kai labari ba. Ana gane cewa al'umma za ta kai labari idan aka hangi su waye matasanta. In aka ga sun shagaltu da neman karatu, sun shagaltu da neman na kansu, to wannan al'ummar za ta kai ga gaci. Amma aka waiga aka ga ba abin da matasa suke, sai shaye-shaye, sai shashanci, ba ruwansu, sai dai rana ta fito ta same su a gun ta faɗi suna zaune ba sa komai. To wannan al'ummar tabbas ba za ta kai labari ba.
Na'am. To mu dawo kan abin da ya shafi yanayin ƙididdiga da ci gaban al'ummar matasanmu na nahiyar Afirka da ma duniya baki ɗaya. Mu tsaya ma a iyakar cinmu na Afirka. Umar Faruk Bello, nahiyar Afirka na da matasa kusan kashi 70% na mutane na al'ummar Afirka matasa ne. Amma kusan matsala ta ilimi ta sa yankinmu na Afirka yake baya, har ake mai laƙani da ƙasashe masu tasowa. A ta nan, a ta ɓangaren ilimi, Me ya kamata a ce matasanmu na Afirka sun fi mai da hankali domin samun roman ilimi da kuma samun alfanunsa ga jama'arsu?
To, matasa dole ne su tashi haikan, su ma gwamnati dole ne su tashi haikan.
Ta yaya?
Yawancin matasan da kace muna da su kashi 70 kace ko?
Kusan kashi 75 Na matasan Afirka.
Kashi 70 matasa ne. To, matasa ne kashi 70 cikin 100.
Matasa ne. Eh, duk irina irina haka yawancin su zaka gani.
Matasa ne. Eh, duk irin Eh, haka ne.
Haka.
To, dole gwamnati ita ma tana da kasanta, tana da ƙoƙarin da za ta yi na ba wa innan matasan ilimi. Ba wai kawai za a ce a su matasan kawai da kansu za su je. Dole in za ma su je su nema ilimin da kansu, su ma gwamnati za su tashi wajen gina makarantu da irin da abin nan makarantu da jami'o'i da sauransu.
Muna ta magana ilimi, ilimi, ilimi. Wai me yasa ake alakanta dole samar da ilimi sai ga gwamnati?
A samar da ilimi ba dole sai ga gwamnati ba.
Yawwa.
Mutum a karan kanshi ma zai iya tashi ya je ya nema ilimi. Da ai wanda suke tashi suke zuwa neman ilimin manyan malamai.
Inganta shi.
Inganta shi?
Me yasa ake ta alakanta dole inganta ilimi, gwamnati ta inganta ilimi da menene da sauransu?
To, ai yanzu lokaci ya canza, zamani ya canza. Dole gwamnati ita za ta sa hannu domin
To amma ba ka ganin cewa inda aka fi karkata da mayar mata da hankali shi yasa abubuwa suka yi mata yawa, ganin cewa ilimin ma ya samu naƙasu, ba a inganta shi yadda ya kamata?
To, kaga wannan laifin gwamnati ne.
To ai an mata yawa ne. Kuma Hausawa sun ce hannu ɗaya baya ɗaukan jinka.
Ba yawa. A ba yawa aka yi mata ba, su tashi haikan ba ne, sun nuna suna son su yi.
Su gwamnati.
Su gwamnatin ba.
To su matasan me ya kamata a ce, musamman matasanmu na Afirka?
Me ya kamata a ce su tashi
Su tashi tsaye domin tabbatar da cewa sun kawo sauyi a yankinsu na Afirka da kuma ilmantuwa ko kuma shan roman ilimin da suke da shi.
Matsa ma gwamnati za su sa ma gwamnati pressure sosai a gina musu makarantu da sauransu.
A sa mata damuwa.
Eh mana, dole ne. In ba a sa mata damuwa ai ba za ta yi ba ai.
Na'am. To su musamman masu zaman kansu fa?
Masu zaman kansu? Ban gane masu zaman kansu.
Kamar makarantu masu zaman kansu ko kuma ƙirƙira.
Private school.
Yanzu misali waɗanda suka karanci ɓangaren horas da malamai da waɗanda suka karanci education a taƙaice, ɓangaren horar da malamai da kuma karantarwa da makamantansu. Bai dace daga ɓangarorinsu ba a ce sun ƙirƙiri ƙananan makarantu don samar da ilimi da kuma haɓaka shi saboda irin alfanun da yake da shi, ko kawai ya dace su dogara kawai ga gwamnati, ita take da alhakin samar da komai?
A ba zai yiwu a ce an dogara ga gwamnati 100% ba. Su ma mutum yana da hali zai iya buɗe private school haka wanda mutane za su, al'umma za su ƙaru. Ba wai gwamnati kawai kuna jira gwamnati kun zauna, a'a, dole ne gwamnati ku sa musu pressure su yi, kuma ku zo ku yi.
To kana ganin idan aka yi haka za a inganta ilimi?
Inganta shi sosai 100%.
Na'am. Malam Abubakar Sadiq, ta ɓangaren ƙara inganta ilimi kusan a ƙarshe-ƙarshe, musamman nahiyar mu ta Afirka da kuma yammacinta. In ka aka ce yammaci, ƙasashen mu irin ƙasashen Hausa su Najeriya da makamantansu, ƙara inganta shi, matasa su amfana da shi kuma su san alfanunsa. Waɗanne hanyoyi ya kamata a ce an abun?
Gaskiya hanyoyin da ya kamata a bi domin a bunƙasa ilimi ga matasa, musamman nahiyar mu ta Afirka. Farko dai nahiyar Afirka nahiya ce wadda take fama da talauci.
Na'am.
Talauci ya dabaibaye ta. To babban matsala shine abin da ɗan Afirka ya saba shi kawai ya samu abinci ya ci ya ƙoshi.
Bai himmantu da ilimin ba.
Ba ilimi, talauci ya sa ya shagala da neman abin da zai kai bakinsa. Kuma matsaltsalu da wannan me ake ce mai da turanci corruption ya dabaibaye nahiyar Afirka.
Cin hanci. Na'am. Ta ɓangaren ilimin kenan?
A ɓangaren komai.
Ko a hukumance gabaki ɗaya?
A hukumance komai abin da ya kamata a ce su ba za mu ce kacokan a alhakin bawa al'umma ilimi ya rataya a wuyan gwamnati ba. Abu ne da ya rataya a wuyan kowane ɗaya daga cikin mutane.
To daga ƙarshe, saboda yanayi na lokaci, wani kira za ka yi ga su kansu matasan 'yan uwana akan su nemi ilimi don sanin mahimmancinsa da alfanunsa?
Gaskiya kiran da zan yi ga 'yan uwana matasa Shine su jajirce. Tabbas neman ilimi akwai wahala da azaba a ciki. To mutum ya jajirce, kada ya dinga duba wahalar da zai sha, ya dinga hangen in ya samu wannan ilimin, na farko shi zai fara amfana a Yauwa, kafin wani na kusa da shi ya amfana, shi zai fara cin gajiyar wannan ilimin.
Akwai riba a gaba. Umar Faruk Bello, cikin sakan 10, wani kira za ka yi ga 'yan uwana matasa, ba 'yan uwanka ba, don kai ka fita daga cikin layin matasa, daga ƙarshe?
To, shi dai ilimi shine gishirin zaman duniya. Ina kira ga matasa su tashi tsaye domin su nema ilimi, domin ilimin nan, jajircewa da neman ilimin nan shi yake duk inda yadda za ka gane mustaqbal, in ce ko in ce future na al'umma, to shine ka duba, sai ka duba matasansu. In ka duba matasansu, in masu ilimi ne, to future na wannan mutanen, na wannan al'umman.
To muna godiya. Idan Allah ya kai mu wani lokaci na daban, insha Allahu za mu sake gayyato ku mu ƙara tattauna akan abin da ya shafi ilimi. Amma da wannan dama da kuka ba mu, muna godiya. Masu kallon mu da sauraron mu, a nan za mu naɗe muku tabarma wannan shiri na Dandalin Matasa. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka domin ganin shirin ya zo muku kamar yadda kuka ji shi, sai bakin namu na wannan makon, Umar Faruk Bello da kuma Abubakar Sadiq Abdullahi, sai ni da na jagoranci gabatar da shirin, Hussein Bashir Ahmad, nake cewa mu kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3.